Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu ya sanya hannu akan kudirin da haɗakar majalisun dokokin Najeriya suka zartar akan komawa kan tsohon taken Najeriya na "Nigeria We Healthy" a turance. Shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio shine ya tabbatar da hakan a yayin zaman haɗakar majalisun a yau Laraba. Sanata Akpabio ya kara da cewa zaman majalisar na yau na musamman ne saboda tabbatar da komawa kan tsohon taken Najeriya. Sai dai ya ce shugaba Tinubu ba zai gabatar da jawabi ba kamar yadda ake zato, saboda zai halarci bikin kaddamar da shirin layin dogo na Abuja Metro Line. Majalisar dattawa da takwararta ta wakilai a lokuta daban-daban sun zartar da kudurin komawa kan tsohon taken Najeriya a cikin mako guda, amma gurbin tsohon taken da ya samo asali da ya soma da "Nigeria We Healthy" a turance da wanda ya soma da "Arise O Compatriot" a shekarar 1978. To, dangane da wannan batu, shugaban kasa Bola Tinubu ya isa majalisar dokokin Najeriya ya kuma kaddamar da ayyuka tare da yi wa majalisar jawabi a wani ɓangare na cikarsa shekara guda akan karagar mulki. Haɗakar majalisar dattawa da ta wakilai ne suka tarbi shugaban a wani zaman haɗin gwiwa da suka gudanar. Majalisar ta tarbi shugaban ƙasar da tsohon taken Najeriya, wanda majalisar ta amince da sabon ƙudurin dokar da za ta sa a koma amfani da shi a faɗin ƙasar nan. Shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya ce da safiyar Laraban nan ne shugaban ƙasar ya sanya hannu a kan dokar komawa amfani da tsohon taken na Najeriya. To, a yayin da gwamnatin tarayya ke cika shekara guda da kafuwa, masu magana da yawun shugaban kasa sun fitar da bayanai masu cin karo da juna game da jawabin shugaban kasa na wannan rana. Ta cikin sanarwar da mai magana da yawun shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya fitar, ya ce shugaban ba zai yi jawabi a kafafen yada labarai kamar yadda aka saba ba bisa al'ada. To amma cikin wata sanarwar ta daban da Ajuri Ngelale da ke magana da yawun fadar shugaban ƙasar ya fitar, ya kwatanta wancan ikirari da ƙarya tsagwaranta. A cikin sanarwar farko da Onanuga ya fitar, ya ce a maimakon jawabi ga 'yan Najeriya ta kafafen yada labarai, shugaban zai yi wa 'yan majalisa jawabi. Sai dai ko da yake mayar da martani a cikin tasa sanarwar, Ngelale ya ce ya kamata 'yan Najeriya su yi watsi da wancan bayani, yana mai cewa babu sahalewar fadar shugaban kasa a cikin wannan ikirari. Har yanzu dai shugaban bai yi jawabi ta kafafen yada labarai kamar yadda aka saba ba. Sai dai wannan na nuna irin halin da fadar shugaban ƙasar ke ciki, wato fadar shugaban ƙasar ke ciki na rashin tsari da kuma bin dokokin aikin gwamnati. Wani bincike da kafafen yada labaran Najeriya da kungiyoyi suka gudanar ya nuna cewa ayyukan ta'addanci sun halaka mutane 4,500 a yayin da aka yi garkuwa da wasu mutum 7,000 cikin shekara guda tak ƙarƙashin mulkin shugaba Bola Ahmad Tinubu. A yayin jawabinsa na ranar 29 ga watan Mayun bara, sa'ilin da aka rantsar da shi, shugaban ƙasar ya sha alwashin tunkarar matsalolin ta'addanci da rashin tsaro gadan-gadan. Wannan dai ba shine karan farko da shugaban ke yi wa 'yan Najeriya alkawari akan magance matsalar tsaro ba, don ko ya kasance a cikin manyan batutuwan da yake nanatawa a wajen yaƙin neman zaɓensa. To sai dai shekara guda bayan ɗarewarsa kan karagar mulki, a iya cewa babu wani sauyi na a zo a gani a ɓangaren tsaro, illa ma dai sake sabon salo na kai hare-haren 'yan bindiga, musamman ma a arewacin ƙasar nan suke ɗauka, a yayin da ƙungiyar Boko Haram tsagin Ansaru ke ci gaba da samun ƙarfi. A cikin makon da ya gabata sai da ƙungiyar ta yi garkuwa da mutane 160 a jihar Niger a wani hari da ba a taɓa ganin irinsa ba a jihar. Ƙungiyar ACLED mai tattara ƙididdigar kisa ko kuma mutanen da aka yi garkuwa da su ta ce bayananta sun yi nuni da cewa mutane 4,556 ne suka rasa rayukansu, sai wasu mutum 7,086 da aka yi garkuwa da su a tsakanin ranakun 29 ga watan Mayun bara zuwa 11 ga watan Mayun da muke ciki. Duk da alkawarin da shugaba Tinubu ya yi da kuma ikirarin yaƙi da ta'addanci da manyan hafsoshin tsaron ƙasar nan suke yi na yaƙi da ta'addancin, har yanzu matsalolin rashin tsaro na ci gaba da zama Kanun labarai a kafafen yaɗa labaran. Tanan kuma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu murnar cika shekara guda a kan mulki, yana mai neman 'yan Najeriya su goya wa gwamnatin jam'iyyarsu ta APC baya don ta yi nasara wajen gina ƙasa. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun tsohon shugaban ƙasar ya wallafa a shafukan sada zumunta, Buhari ya kuma nemi 'yan Najeriya da suka sawa gwamnatin da su sanya wa gwamnatin Tinubu albarka kuma su ƙara ƙarfafa haɗin kan ƙasa. Hakanan Buhari ya yi wa gwamnatin Tinubu fatan gamawa lafiya, wato gama mulki cikin nasara, a cewar Garba Shehu. A yau Laraba 29 ga watan Mayu Tinubu ke cika shekara guda da karɓar rantsuwar kama aiki bayan da ya nasarar lashe zaɓen shugaban ƙasa a zaɓen watan Fabrairun shekarar 2023 ƙarƙashin jam'iyyar APC. Muhammadu Buhari ne shugaban ƙasar da ya fara cin zaɓe a APC, inda ya mulki ƙasar nan tun daga shekarar 2015 zuwa 2023. Yanzu kuma sai jihar Kano, inda Gwamna Abba Kabir Yusuf ya haramta gudanar da kowace irin nau'in taro da zimmar zanga-zanga a faɗin jihar a yayin da ake ci gaba da turka-turka tsakanin sarakunan Kano guda biyu. Gwamnan ya yi ikirarin cewa 'yan jam'iyyar adawa na yunkurin ɗaukar nauyin wasu ɗalibai daga wasu jihohi domin tayar da hankali a jihar, kamar yadda mai magana da yawunsa Sanusi Bature Dawakin Tofa ya bayyana a cikin wata sanarwa a yau Laraba. Gwamnan ya baiwa 'yan sanda da 'yan sandan farin kaya da jami'an tsaro na Civil Defense umarnin kamawa tare da tsarewa da kuma tuhumar duk wani mutum ko ƙungiya da suka shiga zanga-zanga a kan titunan jihar Kano, a cewar sanarwar. Duk da cewa ana ci gaba da zama lafiya da kuma harkoki kamar yadda aka saba a birnin, kawunan Kanawa sun rarrabu game da sarkin da ke mulkin masarautar jihar tsakanin Muhammadu Sanusi na biyu da kuma Aminu Ado Bayero. Yanzu haka kowannensu na da umarnin kotu guda biyu da ke hana jami'an tsaro fitar da su daga fada ko kuma sauke su a matsayin sarkin Kano. Sanusi na zaman fada a fadar gidan Dabo, a yayin da Aminu ke nasa zaman a gidan sarki na Nasarawa. A cewar Sanusi Bature Dawakin Tofa, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce mun samu bayanan sirri da ke cewa wasu manyan 'yan jam'iyyar adawa na shirin ɗaukar nauyin ɗalibai da 'yan siyasa daga wasu jihohin arewa maso yammacin ƙasar nan domin haddasa fitina ta hanyar fakewa da zanga-zangar goyon bayan Sarki Aminu Ado Bayero. Gwamnatin jiha ta haramta zanga-zanga da kowane irin nau'i na maci, sannan duk mutumin da aka gani yana aikata hakan za a kama shi nan take. To dangane da wannan batu, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce za ta aiwatar da dokar gwamnatin jihar da ta haramta kowane irin nau'i na taro da zumar gudanar da zanga-zanga a faɗin jihar. Hakan na zuwa ne a yayin da ake ci gaba da jani'in jaka tsakanin Sarki Muhammadu Sanusi na biyu da Sarki Aminu Ado Bayero. Kowane ɓangare ya kafe akan ikirarin da yake yi na samun umarnin kotu da ya ba shi damar ci gaba da jan ragama a inda yake. To yanzu muna kan wannan batu, inda shugaban ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya ko Nigeria Bar Association ko NBA a taƙaice ya ce za su binciki lauyoyin ɓangarorin da ke jayayya da juna a rikicin masarautar Kano da ke shiyar arewacin ƙasar nan. A cikin wata sanarwa, Yakubu Chinoko mai kyau ya kuma nemi hukumar kula da harkokin shari'a ta Najeriya NJC da ta binciki alƙalan da suka ba da umarni masu cin karo da juna game da rikicin masarautar. Tun da fari, wata babbar kotun tarayya ta nemi da a dakatar da sauke Sarki Aminu Ado Bayero ko sauya dokar masarautu ta Kano har sai ta kammala sauraron korafin da aka kai mata. Daga baya kuma wata babbar kotun Kano ta ba da umarnin kare Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, kuma ta yi gargaɗin kada a fitar da shi daga gidan sarauta. Bugu da ƙari, babbar kotun ta Kano ta sake ba da wani umarnin baiwa Aminu Ado kariya da kuma gargaɗin kada a fitar da shi daga gidan sarauta. Sanusi na zaman fada a fadar gidan Rumfa, a yayin da Aminu ke nasa zaman a gidan sarki na Nasarawa. Ya ce abin da lauyoyin suka yi ya janyo ƙasƙanci ga ayyukansu, kuma za a ɗauki tsawon lokaci kafin a manta da irin abin kunyar da suka jawo. Wannan abin takaici ne wanda kuma bai kamata ya faru ba tun da fari, a cewar shugaban ƙungiyar ta NBA.
Saboda haka NBA na kira ga shugabannin kotunan da abin ya shafa da su ɗauki matakin gaggawa domin gano ko lauyoyin ɓangarorin biyu sun aikata ba daidai ba, kuma su aika wa Hukumar Kula da Harkokin Shari'a ta Ƙasa NJC rahoto domin ɗaukar mataki. To nan kuma alƙalin alƙalai na Najeriya mai shari'a Olukayode Ariwoola ya yi sammacin manyan alƙalan babbar kotun tarayya da ta jiha ta Kano akan ba da dokoki masu cin karo da juna da suka shafi rikicin masarautar Kano. Babbar kotun tarayya da ke Kanan ƙarƙashin jagorancin mai shari'a SA Amobeda ta bayar da umarnin korar Sarki Muhammadu Sanusi na biyu daga fadar Kofar Kudu tare da dawo da Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero. A gefe guda kuma babbar kotun jihar Kano ta bayar da umarnin hana fitar da Sarki Sanusi na biyu daga fadar masarautar Kano. Umarnin da kotunan guda biyu suka bayar ya haifar da rudani da rashin tabbas akan harkokin shari'a a jihar. To nan ma babbar kotun tarayya da ke Abuja ta wanke shugaban ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah Bello Bodejo daga zargin aikata ta'addanci da gwamnatin tarayya ke yi masa. A cikin wani takaitaccen hukunci da jaridar Daily Trust ta ruwaito ta bakin kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN, mai shari'a Inyang Ekwo ya wanke shi ne bayan lauyar ministan shari'ar Najeriya Aderonke Imana ta nemi janye tuhuma uku da suka yi masa. Lauyar ta shaidawa alkalin cewa ministan shari'a Lateef Fagbemi shine ya umarce ta da ta janye karar a bisa adalci. Ahmed Raji, wanda shine lauyan Bodejo, bai kalubalanci kudirin janye tuhumar ba. Tun a watan Maris ɗin da ya gabata aka gabatar da Bodejo a gaban kotu bisa zarginsa da aikata ta'addanci bayan da kafa wata ƙungiyar 'yan sa kai a jihar Nasarawa. Wannan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa tattalin arzikin Najeriya ya lalace a ƙarƙashin gwamnatin Tinubu a cewar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda bankin haɗa kan ƙasashen Afirka ko UBA a taƙaice ya sanar da samun ribar da ta zarta kaso 143 a shekarar da ta gabata, adadin da ya kai sama da naira triliyan 2, wanda shine irinsa na farko da wani banki ya taɓa samu. Bankin ya kuma sanar da samun ribar da ta kai naira biliyan 607 bayan da aka kammala cire harajin da ake biya kowace shekara, abin da ya sa shi gabatar da sabbin hannayen jari ga masu hannayen jari a cikinsa a kan naira 2 da sile 80 kowane hannun jari guda. Shugaban gudanarwar bankin Tony Elumelu shine ya sanar da hakan a lokacin taron ƙarshen shekara na bankin karo na 62 da ya gudana. Elumelu ya ce bankin ya ci gaba da shirin faɗaɗa ɓangaren masu ajiya a cikinsa, wanda ya nuna karuwar kaso 93 a cikin 100 ko kuma naira triliyan 17 a shekarar da ta gabata daga naira triliyan kusan 9 a shekarar 2022. Shugaban gudanarwar ya ce bankin na nan tsaye da kafafuwarsa duba da yadda kadarorinsa da kuma kuɗaɗen masu zuba jari suka kai sama da naira triliyan 20.5 da kuma sama da naira triliyan 2.
Shugaban bankin Oliver Alawuba ya danganta nasarorin da suka samu da jajircewar ma'aikata wajen gudanar da aikin su bisa ƙa'ida. Nan kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasar nan kuma jagoran adawa a Najeriya Atiku Abubakar ya caccaki gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta APC, yana mai cewa sauye-sauyen tattalin arzikin da ta ɗauko ba su sauƙaƙa wa 'yan Najeriya wahalhalu ba a cikin shekara guda. Jim kaɗan bayan rantsar da shi akan mulki, Tinubu ya ƙaddamar da wasu jerin sauye-sauye da zimmar farfaɗo da tattalin arziki waɗanda daga baya suka haddasa hauhawar farashi da kuma kunci a ƙasar nan baki ɗaya. Atiku ya ce tattalin arzikin ma baya koma baya, wato tattalin arzikin baya ya koma a cikin shekara guda ta mulkin Tinubu. Kamar yadda muka yi tsammani, cikin watanni 12 Tinubu bai cika alkawarin farfaɗo da tattalin arzikin da zai kawo ƙarshen wahalhalu ba, a cewar shi a cikin wata sanarwa da ya wallafa. Matakan da ya ɗauka da waɗanda bai ɗauka ba sun ƙara ta'azzara tattalin arzikin Najeriya. Har yanzu ƙasar nan na fama kuma ta fi tangal-tangal a yanzu sama da shekarar da ta gabata. Tabbas duk matsalolin rashin aikin yi da talauci da wahalhalu da suka mamaye gwamnatin Buhari sun ƙara ta'azzara. Idan ba a manta ba, daga cikin manyan matakan da Tinubun ya ɗauka har da sanar da cire tallafin man fetur a jawabinsa na rantsuwar kama aiki. Ko da yake rahotanni na cewa har yanzu gwamnati na biyan tallafin. Daga fannin labaran ƙetare kuma, a yau Laraba ake gudanar da zaɓen gama gari a Afirka ta Kudu, wanda ake ganin shine irinsa mafi tasiri tun bayan kawo ƙarshen mulkin wariya. Al'ummar ƙasar na nuna fushinsu akan matsalolin cin hanci da rashawa da ƙaruwar laifuffuka da yawan katsewar lantarki. Haka zalika akwai matsalolin ƙarancin ruwan sha da ake ganin za su kasance ƙalubale ga jam'iyyar da ke mulki, wacce ka iya rasa rinjaye a karon farko cikin shekaru 30. Wakiliyar wato rahotanni daga kafar yada labarai ta BBC a birnin Johannesburg na Afirka ta Kudu ya ce a farko-farko ana ganin jam'iyyar ANC da ta yi wa ƙasar fafutukar kawo ƙarshen mulkin wariya za ta rasa rinjayenta, don haka ya zama wajibi ta kulla haɗaka da jam'iyyun adawa, kuma a cewar ta hakan zai jefa ƙasar cikin rudani. Tarayyar Turai ta yanke shawarar kawo ƙarshen ƙawancen aikin soja da jamhuriyar Nijar sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi tun a watan Afrilun shekarar 2023 da ya kifar da gwamnatin farar hula ta Muhammad Bazoum. Shafin kafar yada labarai ta Niger Focus ya ruwaito Majalisar Tarayyar na cewa ba za ta sabunta yarjejeniyar ba idan wa'adinta ya ƙare a ranar 30 ga watan Yuni. An ƙaddamar da ƙawancen ne mai suna AUMPM a watan Disamba shekarar 2022 domin ƙarfafa dakarun ƙasashen yankin Sahel saboda irin hare-hare da ƙungiyoyin IS da na Alƙa'ida ke kaiwa a yankin. A gefe guda kuma, Jamus ta kulla wata yarjejeniya da sojojin mulkin sojan Nijar domin ci gaba da ayyuka a wani filin saukar jiragen sama na birnin Yamai, kamar yadda shafin jaridar Der Spiegel ta ruwaito. Akwai sojojin Jamus kusan 90 a ƙasar. An tilastawa dakarun ƙasashen yamma ficewa daga Nijar ne bayan da mayaƙan ƙungiyar Wagner na Rasha ke shirin fara ayyuka kamar yadda suka yi a Mali da Burkina Faso. Daga fagen wasanni kuma, fitaccen dan wasan ƙasar Portugal wanda a yanzu haka yake taka leda Al Nassr, Cristiano Ronaldo ya kafa sabon tarihi wajen zira kwallaye a ƙasar Saudiya. Ronaldo ya zama dan wasa na farko da ya zira kwallaye 35 a gasar ƙwallon Saudiya a kakar wasa guda. Dan wasan ya taimaka an ci kwallaye 11, sa'an nan ya zira 35 a cikin wasanni 31 a kakar wasanni ta bana. Baya ga wannan tarihin da ya kafa a daren jiya a wasansa da Al Nassr ta doke Al Ittihad da ci 4-2, Ronaldo mai shekaru 39 da haihuwa ya kasance sanannen dan ƙwallo na farko a tarihi da ya ci kwallaye mafi yawa a kakar wasa guda a ƙasashe huɗu daban-daban. Ya yi wannan bajintar a Ingila da Sifaniya da Italiya da kuma Saudiya.
Ƙungiyoyi da dama a ƙasar Saudiya da suka hada da Al Nassr da Al Ahli da Al Qadsiah na farautar ɗan wasan Brazil daga Manchester United Casemiro mai shekaru 32 da ke buga tsakiya, in ji jaridar Goal ta ƙasar Portugal. West Ham ta amince da yarjejeniyar fam miliyan 15 akan ɗan wasan Flamengo mai shekaru 28 daga ƙasar Brazil Fabricio Bruno, in ji jaridar Guardian. Dan wasan gaba a Manchester United da ƙasar Ingila Mason Greenwood na sanya koma ƙungiyar Getafe ta ƙasar Spaniya a kaka mai zuwa, bayan matashin mai shekaru 22 ya buga wasansa na ƙarshe a matsayin ɗan aro a ƙungiyar, inji jaridar Team Talk. Aston Villa da Crystal Palace na farautar ɗan wasan Ingila mai shekaru 22 da ke taka leda a Gent Archie Brown, inji jaridar Mirror. Barcelona na ƙoƙarin ganin ta siyo ɗan wasan gaba a Portugal Joao Felix daga Atletico Madrid a karo na biyu, bayan matashin mai shekaru 24 ya kammala zaman aransa a Nou Camp, in ji jaridar Sport ta ƙasar Spaniya. Newcastle na ƙoƙarin ganin ta cimma burinta na sayan dan wasan Ingila Tosin Adarabioyo mai shekaru 26 da ke shirin barin Fulham a wannan kaka da zarar kwantiraginsa ta ƙare, in ji jaridar Talksport, wacce da ita maka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.